Masu zanga-zangar ganin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sai ya dawo Najeriya ko kuma ya aje mulki. Ana ci gaba da muhawara kan wannan batu, domin a ranar Talatan nan ma an sace ganin su a birnin tarayya Abuja, inda suke buƙatar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo Najeriya ko kuma a rubuta cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauka akan karagar mulki. Batun da babban lauyan na Najeriya Femi Falana yi na kan cewa akwai buƙatar a duba kundin tsarin mulkin shekarar 1963 na ci gaba da ɗaukar hankalin lauyoyi. Waɗansu lauyoyin na kallon cewa waɗannan batutuwa da ya faɗa, musamman dai idan ana neman a sauya fasalin Najeriya, abubuwa ne da ba su kamata ba a ce an gansu a halin yanzu, yayin da wasu suke ganin cewa alama ce da ya kamata 'yan Najeriya su karɓe ta hannu biyu. To kuma da yaushe za a haɗu a cikin wannan tafiyar, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 154 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Goratu ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Fadar shugaban kasa ta bayyana buƙatar wasu 'yan tsiraru ta ganin shugaba Muhammadu Buhari ya dawo gida ko ya sauka daga mukaminsa a matsayin abin da ya saba wa ka'ida. Mai magana da yawun fadar shugaban kasa Garba Shehu ya ce shugaba Muhammadu Buhari ya yi abin da dokar kasa ta tanada na mika mulki ga mataimakinsa, don haka babu wata doka da ya taka. A cikin wata sanarwa da ya raba manema labarai ta nuna cewa babu wani gibi da aka samu wajen tafiyar da ayyukan gwamnati. Don kafin cikar shugaba Muhammadu Buhari kwanaki 90 da tafiya birnin London, ake ta samun musayar kalamai tsakanin wasu daga cikin 'yan Najeriya da ke buƙatar sanin ainihin halin da shugaban ke ciki. Mukaddashin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo ya bayyana cewa roƙon ministan noma Audu Ogbe gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yi don ya amince a tafi da shi a cikin wannan gwamnati. Osinbajo ya bayyana haka ne a wani taron wayar da kai da ya gudana a Abuja. A cewar sa, sakamakon la'akari da aka yi na ganin cewa Audu Ogbe ya goge a harkar noma kuma ya kasance mutum mai sauƙin kai, yasa suka ga babu wanda ya dace da wannan mukami sai shi. Ya kara da cewa Najeriya ta mai da hankali sosai akan harkar noma, kuma ana sa ran da kwarewa irin ta Audu Ogbe Najeriya za ta kai ga gaci. Tsohon mataimakin shugaban kasa kuma jigo a jam'iyyar APC Atiku Abubakar ya buƙaci 'yan Najeriya su guji aikata duk abin da zai iya jefa Najeriya a cikin rikicin kabilanci kamar yadda ta taɓa faruwa a ƙasar Rwanda. Atiku ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ya raba wa manema labarai, inda ya bayyana rashin jin daɗin sa akan wata waƙar Hausa ta cin mutunci ga kabilar Ibo da ke yawo a gari. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar dai ya yi tar da wannan waƙa, kuma ya kira ga duk 'yan ƙasa na gari su yi watsi da duk al'amarin da zai iya kawo rabuwar kawuna. Atiku Abubakar ya ci gaba da cewa rikicin kisan kare dangin da ya faru a ƙasar Rwanda ya fara ruruwa ne daga wata waƙa mai taken "Na tsani kabilar Hutu", wadda wani shahararren mawaƙi ɗan kabilar Tutsi mai suna Simon Bikin da ya wallafa. A ƙarshe ya yi fatan Allah ya kiyaye Najeriya daga fadawa kwatankwacin rikici irin wanda ya afku a ƙasar Rwanda. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce a shirye take ta fara aiwatar da umarnin da majalisar dattawa ta ba da cewa a kamo duk shugabannin kamfanonin da ke da hannu wajen janyo wa Najeriya asarar kuɗaɗen haraji a tashoshin jiragen ruwa da yawan sai ya kai naira tiriliyan 30. A ranar Larabar da ta gabata ne majalisar dattawa ta ba da wannan umarni saboda zargin da ake yi musu na haddasa asarar waɗannan zunzurutun kuɗaɗe. An dai ba da sanarwar ne bayan jami'an kamfanin sun ki amsa gayyatar da haɗaɗɗen kwamitin jami'an kwastam da na tattara haraji da harkokin sufurin tashoshin jiragen ruwa ya masu. Kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya Jimoh Moshood shaidawa manema labarai cewa 'yan sanda suna sanar da umarnin kuma a shirye suke su fara kaddamar da bincike akan waɗanda aka ce su kamo.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Tun a sanyin safiyar ranar Litinin ɗin ne ta gabata, waɗansu ƙungiyoyi na fararen hula ke ci gaba da yin zanga-zanga a birnin tarayya Abuja, inda suke shelantawa duniya cewa akwai buƙatar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo gida Najeriya, domin ya riga ce kwanaki 90 a birnin London yana karɓar magani, ko kuma ya rubuta cewa ya riga ya aje aiki. Waɗanda suke waɗannan zanga-zangar an gansu tun a ranar Litinin ɗin nan da suka kara birnin tarayya Abuja suna shelantawa duniya irin wannan mataki nasu. A ranar Talatan nan ma an sake ganin su, da yake an ga waɗansu daga cikin jami'an 'yan sanda sun harba hayaƙi mai sa ƙwalla, yayin da waɗansu daga cikinsu suka tarwatse, waɗansu kuma suka ci gaba da zama suna neman waɗannan bautuwan da suke buƙata daga hannun gwamnatin tarayya da kuma shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da cewa ko dai ya dawo gida Najeriya ya ci gaba da mulki ko kuma ya aje mukaminsa. To koyaushe ne za a kammala wannan zanga-zangar? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Batun da ya shafi maganar kundin tsarin mulki shekarar 1963, wanda gogaggen lauyan nan daga jihar Lagos Femi Falana ya kira cewa Najeriya akwai buƙatar ta dubi yin hakan. Domin batun da ya shafi maganar gyaran kundin tsarin mulki da kuma yin kwaskwarima ga irin abubuwan da ke tafiya a siyasance da kuma zamantakewa a Najeriya, akwai buƙatar a dubi wancan kundin tsarin mulkin da aka daina amfani da shi.
Domin ya ce akwai katsalandan cikin irin abubuwan da ake gani a yanzu, musamman da kan kundin tsarin mulkin shekarar 1999, wanda ya ce sojoji sun sanya hannu da kuma inda ake ganin cewa fararen hula ne. Kan haka ne muka tuntuɓi wani lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna, Barista Elizabeth Abubakar, da ya ce wannan kalamai na Femi Falana kalamai ne kawai na san rai, a don haka bai amince da irin wayannan bayanai ba bisa wayannan dalilai nashi.
Ra'ayinmu ba ɗaya ba ne. A tsarin kundin Najeriya an yi constitution na 1960 wanda ake ce ma Lugard Constitution. So a 1963 sai aka canza constitution, aka mai da Nigerian constitution ya zama abin da ake kira Republican Constitution. Saboda a lokacin an ce Najeriya ta zama republic. To sai aka yi tsarin mulki wanda tsarin da na parliamentary ne, ba kamar yanzu shugaba mai cikakken iko ba. A lokacin kuma jihohin Najeriya a 1963 jihohi huɗu ne. Akwai Western Region, akwai Midwestern Region, akwai Eastern Region, akwai kuma Northern Region. Yanzu kuma jihohin Najeriya 36 ne da babban birnin tarayya Abuja. A tsarin parliamentary ana zaɓen memba ne daga garinsu. In ya je House of Representatives, sai a zaɓi ɗaya daga cikinsu ya zama prime minister. A tsarin yanzu kuma ana zaɓen shugaban ƙasa ne kai tsaye, duk 'yan Najeriya ke taruwa su zaɓi shugaban ƙasa. A tsarin parliamentary na 1963 constitution, a regional ɗin da ake magana, jihohi ko lardi, premier ne da gwamna. Premier shi ke tafiyar da al'amura, kuma gwamna kamar dai je kana yi ka ne. A tsarin yanzu kuma gwamnoni 36 ne da mataimakansu, kuma suke da iko hannunsu. A wancan tsarin parliamentary, tsari ne wanda shi prime minister a tarayya yana da cikakken iko, president general kuma bai da cikakken iko. Yanzu tsarin shugaban kasa ne mai cikakken iko da mataimaki, ya naɗa ministocinsa da kansa, ba waɗanda daga majalisa suke ba. To amma abin da ya sa Femi Falana ya yi wancan maganan, saboda yana cikin yekuwar da mutanen kudanci maso yamma, wato Yarbawa kenan, suke ta yekuwar cewa ya kamata Najeriya ta koma tsarin parliamentary. Tsari ne da suke ta magana a kai tun zamanin Odu'a People's Assembly har zuwa Afenifere, har zuwa kuma 'yan bokon su na yanzu. Tun da yanzu an samu rudani a Najeriya, waɗanda suka yi boko sai su kira wani abu wai shi fiscal federalism, su kira wani abu wai shi resource control, su kira wani abu wai devolution of power, su kira wani abu wai shi restructuring. Duk dai wai a ruɗa mutane a kasa gane wata alƙibla ake tafiya ciki, don dai a samu yadda ake biyan buƙata. Amma tsarin constitution na 1963 akwai bambanci sosai da wannan constitution da muke magana. Kuma zan maka misali ɗaya kamun mu karkare. Yanzu in aka ce ma mutanen arewa gaba ɗaya, jihohi 19 ko, duk gwamnonin arewa su narke, a samu gwamna ɗaya a Kaduna wanda shine Northern Region, kuma duka waɗannan jihohin arewa su koma sun zama province province, lardi lardi, kuma duka Houses of Assembly na arewa an mai da su House of Assembly ɗaya, waɗanda lardunan ba su wuce 20 ba. Aka ce to yanzu gwamna ɗaya ne a arewa kuma kowa zai mashi biyayya. Ya kake ganin kwamishinoni za su yi? Ya kake ganin House of Assembly za su yi? Sauran gwamnonin ya kake ganin za a yi? State capital na arewa 19 ya za a yi da su? A ce duk an koma arewa. Yankin yamma inda Femi Falana yake, a ce duka gwamnoni shida na wurin sun narke sun koma Ibadan, don nan ne headquarter Western Region. A ce su kenan gwamna ɗaya, House of Assembly ɗaya, House of Chief ɗaya, ba commissioner sai waɗanda aka zaɓo daga a. Kaga abin duka kawai rudani ne. Saboda me? Saboda Najeriya ta yi tafiya mai nisa, tafiyar kuma da ba za a dawo ba. Kuma a constitution na Najeriya a tsarin yanzu, da waɗanda suke mulki za su bi tsarin constitution na yanzu wanda ake amfani da shi, wallahi da ƙasar mu ta ci gaba, kuma da muna bisa turba ne mai kyau. So ban yarda da maganan shi ba, maganan shi ba gaskiya bane, maganan shi rudani kawai zai kawo, maganan shi rudi ne ga talaka, kuma ba zai kai Najeriya ga tudun na tsira ba.
Wani lauya kenan mai zaman kansa a jihar Kaduna, Barista Elizabeth Abubakar, ke mai da martani kan batun da Femi Falana ya cewa akwai buƙatar Najeriya ta rungumi kundin tsarin mulkin shekarar 1963 na tabbatar da cewa an samu dangantacciyar Najeriya. Batun da ya shafi maganar rashin lafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ita ce ke ci gaba da ɗaukar hankalin jama'a, musamman da zaman da yake ci gaba da yi a birnin London domin karɓar magunguna. Yayin da waɗansu suke ganin cewa akwai buƙatar shugaban ya aje aikinsa, yayin da wasu ke ganin cewa ai babu inda kundin tsarin mulki ya magana cewa idan ya wuce kwanaki 90 lallai ne ya aje wannan mulki nashi. Kan haka ne muka tuntuɓi wani lauya mai zaman kansa kuma tsohon ɗan majalisar wakilai tarayya daga jihar Kaduna, Barista Ibrahim Bello daga cikin, inda ya ƙarin haske kamar haka.
Yau daidai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yau wata 3 kenan da ya tafi neman lafiyansa a ƙasan Ingila. Kuma kundin tsarin mulkin Najeriya shine tanaji cewa shugaban ƙasa idan zai tafi hutu ko an samu lalura irin kamar abin da ya same shi, to rubutawa zai yi formal application, zai rubuta takarda ne written zuwa National Assembly, wato zai rubuta takarda ne zuwa majalisa na wakilai da tijje wanda za su karanta ma 'yan majalisa wakilan al'umma su 360 su saurara da su kuma 109 su saurara.
Ya rubuta?
Ya rubuta, wanda kuma shugaban kasa Muhammadu Buhari shine shugaban kasa na farko wanda ya tabbata cewa duk inda zai tafi wannan zuwan da ya so biyu daga hutu zuwa duba lafiyansa sai ya yi takardar san an sami shi, wanda sauran shugaban kasan da suka gabata ba sa yi.
To wasu za su iya cewa in haddi haka ne kamar yadda kai wannan bayanin, su masu cewa shugaban Muhammadu Buhari ya cika kwanaki 90 ya dawo ko kuma ya murabus, su da me suka dogara?
Soki burutsu ne, ai ana harkan siyasa ne. Da haka ya tabbata yau kowa ya ga abin da yake faruwa, an samu wasu 'yan tsiraru an je an siye su, sun je sun daga kati suna ta surutu cewa shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya sauka tunda ya kai wata 3 bai dawo na ba. To abin da zan bayani anan ilmantar da mutanen nan shine kun tsarin kimin Najeriya shine ya ce mutum Allah ya sa aka zaɓe zama shugaban ƙasa, ko bisa ga hali na rayuwa a ce mutum ya mutu, ko na biyu a ce ba shi da lafiya ba zai iya aikin zama shugaban ƙasa ba, ya zama rashin lafiyan ya tabbata ba zai yi aikin ba, ko ya ce baya yi, ko kuma a tsige shi. Wannan shine aka shimfida kun tsarin mulkin Najeriya namu wanda aka ba kuskure a 1999. So da haka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bi ka'ida inda ya takarda zuwa majalisa cewa zai tafi, su kuma suka amince mushi ya tafi, sannan kuma ya yarda cewa ainihin mataimakin shi ya zama shine ainihin mai riƙon ƙasa na kafin ya dawo. Wannan an yi shi a rubuce, wannan kuma kamar ne bani ba taɓa samun shugaban ƙasa wanda ya bi kundin tsarin mulkin Najeriya kamar ne tanada ba. A wannan babu wanda ya ji an ce ya ce zai kwana 10 ne ko 20 ko 30 zai je neman lafiya ne. Sannan kuma ainihin mataimakin shi ya ci gaba da shugabancin wannan ƙasa, kuma duk abin da ake yanzu ko da ya dawo haka ne ma, tunda shi wannan duk abin da ke ya tabbata kowa yana jin cewa yana neman shawaran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. So don haka bai saba ko ina ba akan maganar inda doka ya shimfiɗa. Da haka mutane ne wanda ma kullum ba a taɓa musu gwaninta ba, ana ba su kuɗi shiga cikin gidan rediyo, shiga wurare kamar yadda muka gani a yau, su dingi su kiburu suna ɓatanci dan dai a ce shugaban ƙasa ya laifi, kuma ba laifin da ya yi a dokance.
Ba ganin wayannan masu zanga-zangan wani zai iya cewa ra'ayin suke bayyana a matsayin su na 'yan ƙasa?
Kundin tsarin mulkin Najeriya ya da duk ɗan Najeriya, na sha faɗi, daga mai tura baro da ko gwamna ko ma wane ne ya faɗi ra'ayinsa akan abin da gwamnati ke yi.
Kenan a iya cewa dai yanzu tunda wayannan ra'ayin suke bayyana, abin da suke yi ya daidai kenan.
Za su iya ra'ayinsu a doka, bai kamata wurin exercise right ɗinka, wato wurin kaddamar da yanci kuma Bayyana ra'ayinka kuma ka cutar da ra'ayin wani ba.
Bayyana ra'ayinka.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ɗan Najeriya ne, ba aljani bane. Wanda suke zanga-zanga su ma 'yan Najeriya ne, amma wurin kaddamar da yancin su bai kamata sai a masa cutar da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya ba, tunda shi ma abin da doka ya ce yayi yayi, bai ma kun tsarin mulkin Najeriya hawan kawara ba, ban ta ma ce ya fitar da saboda shugaban ƙasa ne kamar da sauran suke yi, mata mazo su zanga-zanga suna batunci ba. Ba batunci, mutum zai iya faɗin ra'ayinsa ne ba ya batunci ba, tunda shi ma bai batunci ba, bai kuma inda yake so ba, yayi abin da kun tsarin mulkin Najeriya tanada, inda ya takarda aka bashi dama ya je lafiyansa, kuma ba wanda zai ce ya ji an ce ya ce zai kwana 30 ne ko 40. Alhamdulillah kowa ya ji, gwamnatin Najeriya suka je masu ci, manyan mutane sun je masu ci, sun je sun ganshi sun tattauna da shi. Duk masu bin yanan gizo sun ji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi interview da manya-manyan 'yan jarida, an bayyana an gani. So don haka wannan yana cewa ba ana ɓoye shi bai da lafiya ba, ya samu sauƙi, kuma sannan babu inda aka tarallaya da shi tsakanin shi da 'yan majalisar wakilai da 'yan majalisar dattijai akan cewa zan kwana 90 ne in ban dawo ba a cire ni ko kuma ba na yi ba.
Barista Ibrahim Bello Rigacikun kenan, mai sharhi kan al'amuran suka shafi harkokin shari'a da kuma siyasa, ke karin haske kan batun da ya shafi maganar rashin lafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma zaman da yake ci gaba da yi a birnin London, wanda ya ce babu wani kundin tsarin mulki ko sashi nashi da ya magana akan cewa lallai sai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo kafin kwanaki 90. Batun da ya shafi jam'iyyar APC a jihar Kano, musamman da ya biyo bayan zaɓukan da ake ganin an yi a jihohin Najeriya wanda jam'iyyar APC ke ci gaba da mulki, musamman dai kan zaɓen delegate da kuma wakilai da ake faɗa a faɗin jihohin baki ɗaya. An ga jam'iyyar APC a jihar Kano ta yi wani taro a makon da ya gabata wajen zaɓen cike gurbi, musamman dai ga wanda ake ganin cewa akwai buƙatar a zaɓe su zama na dindindin. To wannan taro da aka yi ya tafi ya baya da ƙura. Kan haka ne muka tuntuɓi wakilinmu na jihar Kano, Amin Nuruddin Amin, ke ƙarin haske kan batun da ya shafi wannan taro da aka yi na cike gurbi, wanda gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje shi ma ya halatta da kansa.
Ba zaɓen delegate aka yi ba, zaɓe ne na cike gurbi na siyasar jihar Kano. Idan mai kallo da sauraro bai manta ba, a shekarar da ta gabata jihar Kano ake gudanar da rikici na jam'iyya tsakanin tsohon shugaban jam'iyyar APC da kuma sabon shugaban jam'iyyar APC da aka naɗa aka bar wa riƙon ƙwarya.
To yanzu ya zaɓen ya kasance? An yi zaɓen lami lafiya, kuma wane ne ya nasara?
Eh, an yi zaɓe lami lafiya. Wanda ya samu nasara a shi wannan zaɓe Shine Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar da aka bai wa riƙon ƙwarya.
Shi ne ya lashe zaɓen nan yanzu?
Shi ne ya lashe zaɓe.
Ba wani ƙorafi, ba wani cewa an cuce ni ko kuma irin an yi kaci baka ci ba kaci?
A'a, ba zaɓe, an yi shi lafiya, an gama lafiya.
To ya al'ummar wannan mazaɓa da aka yi wannan zaɓe, su kuma me suke cewa, menene ƙorafin su?
Eh, al'umma su kasan irin wannan na tattauna da su wa'annan al'ummar kenan, amma ga duk alamu a filin zaɓe dai kowa ya amince da wannan zaɓe da aka yi.
Kana ɗaya daga cikin idan al'umma a nan jihar Kano, wani irin ƙorafi ne kake ji al'umma suke faɗi dangane da wannan zaɓe?
Kai, ƙorafin da ake ta magana shine ba a ga wakilin INEC ba.
Ko ina dalilin rashin zuwan wakilin hukumar zaɓe?
Ta majiya dai da nake ji ta bakin al'umma suna maganar cewa INEC ba ta amince da wannan zaɓe da aka yi ba, a yanda mutane suke faɗi kenan.
Na san cewa ka yi ƙoƙarin domin ji daga ɓangaren gwamnati, ita hukumar zaɓe ta nan jihar Kano, dalilin rashin zuwan wakilin hukumar zaɓen, me suka ce ma?
Eh, na yi yunkuri in samu shi kakakin su, amma kakakin nasu bai samu damar ɗaukan wayata ba. Ɓangaren tsohon shugaban da aka tuge, Umar Abdullahi Doguwa, shi ma ya yi nasa zaɓen.
Kenan a iya cewa zaɓuɓɓuka guda biyu kenan aka gudanar.
Zaɓuka guda biyu aka gudanar a jihar Kano. Yanzu abin da muke jira, muna jiran uwar jam'iyya ta ƙasa ta yi mana magana, shine sai mu san ya za mu sanarwa da al'umma.
Kenan aka ce dai wannan zaɓen ta babba da ƙura, ba a yi laifi ba?
Eh to, za a iya faɗan haka, amma mu dai kaga mu a matsayin mu na masu yaɗa labarai ba za mu ce ta bar baya da ƙura ba.
Shugabanni nawa suke da shi kenan? Da farko ka ce ga shugaban da aka zaɓa wanda aka baiwa shi riƙon ƙwarya, kuma ɓangaren wanda aka kada su ma sun yi zaɓe.
Ana da shugabannin APC biyu a jihar Kano.
Ina matsayin 'yan Kwankwasiya dangane da wannan zaɓen?
Eh, 'yan Kwankwasiya su ma dai suna nan, su ne suka gudanar da nasu zaɓen a yi a kwanakin baya da suka wuce.
Na ma ji a nan jihar Kano akwai wasu 'yan APC ba sulhu, su kuma me suka ci ma?
'Yan APC ba sulhu su ne dai 'yan Kwankwasiya.
Wakilinmu kenan na jihar Kano, Aminu Nuruddin Amin, ke karin haske tare da faɗa mana irin abubuwan da suka faru, musamman dai a zaɓen jam'iyyar APC da aka yi na cike gurbi wanda ya gudana a ƙarshen mako a jihar Kano, wanda shi gwamnan kansa Abdullahi Umar Ganduje ya halatta. Duk da yake jam'iyyar APC ta ƙasa akwai irin abubuwan ta fitar daga baya. To koyaushe za a warware waɗannan matsaloli? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Dan majalisar wakilai ta tarayya, Barista Muhammad Musa Soba, ya yi ƙarin haske ne kan batun gyaran fuska da kuma kwaskwarimar da majalisar da wakilai da kuma majalisar dattawa ke ƙoƙarin yi wa kundin tsarin mulki na shekarar 1999 da kuma irin sassan da yake ganin cewa majalisar wakilan ta riga ta ɗauka.
Eh, ai babu laifi, matasa sun taso sun yunkuri, sun buƙaci a ɗan rage shekarun yin takara, kuma muka duba muka ga eh, ya kamata ɗin a rage shekarun a yi takarar, saboda idan ka duba lokacin da aka samu jamhuriya ta farko ɗin nan, akwai ministoci da yawa wanda ba su kai shekara 25 ba ma, irin su marigayi su Maitama Sule da sauransu. To shine muke ganin cewa eh, bari a ba su daman, saboda matashi wanda ya kai shekara 25 ba abin da zai hana shi riƙe manya-manyan mukamai, ballantana abin da zaka fito ne ka yi takara, ka zaga mutane, mutane su fahimce ka, su maka tambayoyi ka ansa. Ta nan wurin ai mutane su ne za su gane shin ka cancanta ko baka cancanta ba. Dan shi mulki yawanci ba a shekaru yake ba. Za ka iya samun mutum da shekaru sun mishi yawa amma bai san abin da yake ba. Za ka iya samun yaro matashi ya mallaki hankalin shi amma ya san abin da yake. Saboda haka mulki gaskiya ba akan shekaru yake ba. Don haka ne muka ga ya kamata din mu rarrage shekarun domin matasa su fito a dama da su.
Amma yanzu an fara samun wasu fara fitowa suna korafi, sun mace za su yi zanga-zanga akan cewa ba sa goyon bayan wannan kudirin, sakamakon ana ganin cewa matashin da shekara 35 a wannan lokaci da muke ciki ba zai iya mulkin Najeriya ba, sakamakon irin abubuwan da suke a Najeriya na yanzu daban yake da na da. Wani zai iya cewa shin ba ku hangi wannan abun ba ne kuma kuke ƙoƙarin amince da wannan dokan ko kaka?
To amma shekara 35 a ce ba zai iya mulkin Najeriya ba? Yanzu ko kallon su a Janar Yakubu Gowon kai a lokacin da suka zo mulkin ƙasar nan, amma soja ma da ake karɓar mulki da ƙarfin tsiya, ai ba wanda shekara 35 a cikin su, ballantana kuma zaɓe. Saboda haka ni gaskiya ban yadda da wannan magana ba. Na yadda a rage shekarun su zo su fafata, kuma kamar yadda na gaya maka dai, mutane su ne za su yi alƙalanci. Ko yanzu da aka zuba shekarun yadda suke, ai ba kowa yake iya fitowa ya takaran ba, saboda ai ba mun fi kowa shekaru ba ne muka fito, kuma Allah ya taimake mu aka zaɓe mu. In an ce shekaru ne ake bi, da watakila ba za a zaɓe mu ba. Kuma ba mu yi shakkan tsayawa da waɗanda suka fi mu shekarun ba, kuma mutane suka yanke shawara suka ce ga abin da za a yi. Saboda haka ba wai ma kada ma wani ya dubi wai maganan cewa wai an rage shekaru shikenan sai wani abu, tunda ai akwai ka'idoji na zaɓe.
Akwai yanayi na abin da zaka iya yi, so zaka iya zaɓa in kansila kake so ka tsaya, ka je ka tsaya, in local government chairman ne ka tsaya, in House of Assembly ne ka tsaya, in shugaban ƙasa kaga ya cancace ka, ka yi. Amma rage wannan shekaru din, wallahi ni bana ganin wai zai hana komai, iyaka da ya ma sa matasa, ya ƙara musu zamma, matasa su kimtsu. Mutum ya san da ya kai shekara 25, to lalle yana hangen gobe zai iya zama shugaba. Maimakon a riƙa jan shi ana yin abubuwan da ba su dace ba, ya san cewa yanzu shekarun shi ya mallaki hankalin kanshi da shi ma zai iya cewa a zo a zaɓe shi.
Yawanci an ce duk wannan sauye-sauyen kusan kowanne ya samu amincewa. Ɗaya daga cikin wanda bai samu amincewa ba shine na batun bayawa mata su ma cin gashin kansu. Ko ina dalilin da yasa mata aka musu kafan angulu?
Ai ba wani kuduri da ya zo gaban majalisa wai na ba mata cin gashin kansu. Abin da ya zo magana ne na rabon mukamai, cewa a riƙa ba su kashi 35 na mukamai. To bai samu karbuwa ba ne saboda wasu mu suna ganin cewa to ai idan aka yi haka kaman an yi ma su maza, an musu wariya kenan, an nuna musu kaman akwai wani matsayi da aka ba mata na musamman, kuma tsarin mulki ya ce gabaki ɗaya daidai muke, bai kamata a riƙa bambanta ba tsakanin mace da namiji. To kuma shi yasa sai suka ga cewa to bai kamata mu kuma, saboda muna sa wannan, to mun saba ma wani sashe na tsarin mulki wanda ya kawo daidaito tsakanin mata da maza. Wannan shi yasa nake jin bata samu shiga ba. Watakila da sun yi yunkuri a canza shi gaba ɗaya ne da wannan sashe wanda ya ce daidai muke, da shi kenan kila da ya samu ya hai. Kila gobe sai su zo da maganan cewa a canza har shi wannan tsari da ya ce lalle daidai ake, sai a san cewa ba daidai din ba ne, sai a ba su kasan su 35, yanzu sai su je su yi ta sha'anin su.
Barista Muhammad Musa Soba kenan, dan majalisar wakilai ta tarayya daga jihar Kaduna, ke karin haske kan yunkurin da majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai suka yi na ganin cewa an gyara waɗansu sassa na kundin tsarin mulkin shekarar 1999. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, gare ka.
Malam Tanau ya ce tari dai zai tono amai, amma jihar Dodani a yi hatara domin akwai wata a baya, saboda masu caca ma sun wata magana sun ce bayan tiya ai akwai wata, kila za ta zamanto gaskiya ne. Malam Tanau ya ce tsakani da Allah yanzu dai talakawa an nuna ba su da muhimmanci, tunda an hana su cikakken yanci, an takura ma ainihin gidan yancin, an hana masu yanci su yi masu yadda ya kamata su samu walwala ko sassauci. Tunda gashi nan an kawo hakan. Malam Tanau ya ce shekara 5 da zuwa wannan gida na adalci, amma ba a taba magana ko ɗaya ba ko a kawo wani ɗan zance da wasu kuɗi don wani ƙarfe, amma an wayi gari rana ɗaya an kawo wannan, an kuma ce nan gidan yancin su kaɗai za su biya kuma sama da miliyan 2 har ma da ɗigo 5 sun kuma biya kuɗin. To kun ga ina wani sassauci? Duk da dai ai kuɗin a wajen ainihin gidan yancin sun san gaskiya ne, da doka tana cikakken aiki to ai akwai ma'aikatu ma na gwamnati masu kuma karafuna da kuma ma ma'aikatu masu kuma diddige waɗanda na masu zaman kai, su ma akwai karafunan, kuma duk doka ta yarda su biya kuɗin 150,000. Ba wai ba ne, kowa ya san su, dokar ƙasa ta faɗi. Amma da yake akwai wata 'yar matsala, domin ji an canja, an ƙara, an kuma ninka, an daɗa, an ma kawo an ce miliyan 2.5, to an biya kuɗin ka'idan. To kuma sai me? Malam Tinau ya ce ku fa lura, akwai wata kotu ta ɗa'an ma'aikata da in za ka shiga gidan gwamnati to fa sai ta san kuɗinka, kuma sai ta san komai naka, har ma dai duk wata kaddara. To an dai kai mata, amma mun ji waɗansunsu da suka kai to fa su sun cika. A to sun cika. Tun daga ribabban gwaza akwai waɗanda suka kirkiro wulakanci, suka ce wai su suna da dukiya bila adadin, a wajen kuɗi dai sun mallaki sama da biliyan 80, kuma wai din nasu, wasu kuma na da sama da biliyan 40, amma fa duk kuɗinsu. To kun ga dai a tunani, in ji Malam Tunau, ba 'ya'yan jihar maciya gurasa ba ne, kuma ba su san ba su daga ɗaya daga cikin 'ya'ya ko jikokin babban maciyin gurasa ɗan tata mai kuɗin duk duniya, amma fa na ƙasar mu. To Malam Tanau ya ce yanzu dai an gane akwai wata 'yar matsala, ina suka samo waɗannan kuɗi da suka kai ma wannan ita kotun? To a yi dai, ai muna nan muna gani muna kuma jira. Mun ma ji an ce akwai wani wai babban mai gardandami a ƙarƙashin dutse, lamba ta ɗaya in ka duba, amma fa Cikin jihar Dodanni masu gardandami, babban na ɗayan ya yi kasuwa don talakawan shi, ya gina manya-manyan benaye a babban birnin su, amma an je an sa wani jan rubutu za a bankaɗe su, a yi fata-fata da su domin an dai saba. To kun ga akwai wata 'yar matsala. Shin talakawa ko ku ne? Kuma shin waiwa ya kawo ku? An dai san shi wanda ya wannan ginin, to da shi aka je aka nemi guri, aka yi gwarzo, aka yi shuka, aka yi komai har aka kai matsayin nan, aka samu tuwo a hannu. To bayan fa an kwashe, wai watakila in ji su, ba in ji Malam Tanau ba, kamar yadda ya rubuto mani, ya ce a bayan tafin hannu watakila aka ɗiga. To kun ga kila har ma ya lashe. To saura ku talakawa, yanzu kun dai ji wannan, amma 2019 tana nan ta kusa zuwa, kuma duk wani rikici da rudu da rudani, to mu jira ranan.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da masu sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo saƙonninku a shafinmu na Facebook Turbar Demokradiyya domin karantawa, musamman da abubuwan da suka shafi siyasa a jihohinku da ƙananan hukumominku da kuma ƙasashen kuma da kuke kallon mu kai tsaye. Kana kuma kuna iya kasancewa tare da mu ta hanyar kallon shirye-shiryen mu da suka gabata na Turbar Demokradiyya a YouTube. Sai mun ji daga gare ku. To da haka zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.